Jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yau dai zan faɗi sunana Anas Garba Gusau. Ina jin daɗi yadda kuke kasancewa tare da mu ko da yaushe da kuma yadda kuke ba mu haɗin kai. Yanzu wannan yaron da kuke gani a saman wato hoton da nake magana, an cire mashi baki kuma wuyan shi yana da rauni. To sunan shi Abubakar Ibrahim, a nan kwanar Farakwai ne, hanyar Zaria, daga Kaduna zuwa Zaria. To abin da ya faru shine an kawo wani za a yi jinyar shi a nan wato garin na kwanar Farakwai, kawai ya samu sa'a yaron nan ya kama shi, ya cire mashi wando, ya kama wato mafitsarar shi ya cire, ya cije har sai da ta cire kuma ya haɗiye, kuma ya cire mashi baki kamar yadda kuke gani, ya kama leɓen shi ya cire bakin nan har sai da kuma ya haɗiye. To abokin aikinmu ya haɗa muna wannan labari akan wannan abu da ya faru.
Al'umman da ke zaune a kwanar Farakwai da ke kan titin Kaduna zuwa Zaria a cikin karamar hukumar Igabin jihar Kaduna sun ga wani abin tashin hankali a lokacin da wani mutum ya kama wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 da haihuwa ya riƙa cizgar naman jikin wannan yaro yana cinyewa. Mutumin ya gutsire wani ɓangare na kan mafitsaran wannan yaron da kuma gefen leɓensa duk ya cinye, kamar yadda kakan yaron ta bayyana mana. Ta bayyana mutumin ya kafa kumbunansa a makogoron wannan yaro kafin jama'an garin su kawo masa ɗauki. Bayan an ceto yaron ne mai suna Abubakar Ibrahim, an garzaya da shi zuwa wani ƙaramin asibitin shan magani da ke Kamfanin Zango, duk akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Duk da maganar yaron ba ta fita sosai, mun sami zantawa da yaron, ya kuma bayyana mana yadda ya faɗa tarkon wannan mutumi.
An aiken ne gidan Daharu, shi ne matan gidan Daharu ta ce in je gidan Hadaran an san mata kuɗi. Da na je zan je, shi ne tsaya a lungun gidan ya kama ni, ya riga ni da ƙasa, sai ya kwance min zariyan wando da raki. Sai ya kama min jini ya gutsura sama. Sai ya zo raki na ya cinye nan gan. Ya taho sai na kuka shaƙin ya ce ya kashe ni zai yi.
Malamar jinya mai kula da asibitin mai suna Hajiya Hadiza Bello ta bayyana yadda aka kawo musu yaron cikin mummunan yanayi.
Yaro dai an kawo shi nan shekaran jiya, jina jina da jini, kuma he was unconscious saboda bai san da yake ba, ya fita ya shi. Muka karɓe shi da gaggawa, muka da emergency treatment, sannan muka bincika me ya faru. Sai aka ce wani mutum ne ya gilla mishi kan penis din shi ya hadiye, sannan kuma ya gilla mai gefen bakin shi ya hadiye. So he was bleeding profusely. Muka yi ƙoƙari muka yi controlling bleeding din, muka da mishi emergency treatment, kuma muka stabilizing din shi. So da ya farfado ya dawo, muka duba wurin, muka sauri muka stitching din da yake buɗe yake jini, muka yi ƙoƙari muka sa ya yi fitsari. To tun da ya fitsari nan kuma sai ya samu relief. Sannan kuma gefe wuyan shi haka an maƙe shi, an shake wurin saboda akwai dent na hannu, kuma wurin ya yi baki, inflammation ya yi duhu. So muka yi dressing din shi, ma muka yi treating din shi.
Kakar wannan yaro mai suna Hawa Dahiru ta ce aiken yaron suka yi ya faɗa tarkon mutumin, ta kuma buƙaci a bima yaron nan haƙƙinsa.
Shiru shiru ban ga daɗi ba. To shikenan, sai can an jima da ta aike shi, to sai ita kuma wata sai ta sake aiken shi. Ashe shi mutumin ya shiga lungu. Daga zuwan shi sai ya ɗaga shi ya yadda shi. Sai ya kwance mashi zariyan wando. Ya ce sai ya sa bakin shi ya cizge shi. Sai ya koma ya taune mashi baki yana kan kuka. Sai ya shaƙe shi. Sai ya ce, "Ni za ka yi man kuka? To tun da za ka yi man kuka ne, bari in kashe ka kawai in huta." To abin da nake buƙata game da wannan yaro, a fitar mashi da hakkin shi.
Faruwar lamarin, al'umman garin sun nemi kashe wannan mutum, kamar yadda Malam Yahaya Muhammad, kwamandan 'yan sa kai na Kajib, ya shaida mana, sai dai sun yi nasarar kwatarsa suka miƙa shi ga 'yan sanda.
Yaron ya zo aka shigo da shi nan, daga baya sai mutane suka yunƙuro kuma suna buƙatan cewa mu ba su shi su kashe shi. Na ce to mu na farko bayan da za a yi ne a ce ga mutum ya yi, ko da kashe mutum ya yi, in dai har ya faɗo hannunmu, don Allah da za mu ba shi kariya, don ba za mu yarda a kashe mutum a wurinmu ba. Nan na ɗaga waya sai na kira DPO, na gaya mashi ga abin da ke faruwa a yankina. To nan dai DPO ya turo mota suka zo.
Wannan lamari ya tayar mana da hankali, in ji ɗan uwan yaron mai suna Abubakar Maharazu.
Lallai wannan abu ya tayar mana da hankali. Yanzu yaron yana karɓan treatment, yana na asibiti ana kula da lafiyarsa kuma yana samun sauƙi, alhamdulillah. Gaskiya muna buƙatan gwamnati ya zamana ta sa ido wajen Bibiyan mana haƙƙin wannan yaro.
Nura Umar ɗan masani ne a garin na Farakwai, ya bayyana haka bai taɓa faruwa a wannan gari nasu ba.
Gaskiya irin wannan abu shine na fari, dan al'umma ma ba su saba da shi ba. Lallai akwai mataki da za a ɗauka, dan iyayen yaran suna roƙona, to akan samu irin wannan matsala. Amma daga ƙarshe sai ya zama cewa an saki wanda ya aiwatar da abin da ba shi ba ne. Na ce musu insha Allahu a matsayin mu na hukuma na gari za mu iya yin mu wajen ganin cewa an kwata ma yaron nan 'yancinsa.
Rahotanni da muka samu sun bayyana mutumin ya taho ne daga jihar Jigawa domin karɓar magani a garin na Kwanar Farakwai.
Sai dai mu ce a yi addu'a Allah ya kiyaye ya tsare gaba. Yanzu da kun yanzu ita malama asibiti ta yi bayani ƙoƙarin da suka yi, da kuma ita kakar tashi da ta bayani take cewa an aike shi ne kuma suka ji labarin wannan abun da bai da daɗi. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu, Allah ya sa mu dace.